Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu na yau, za ku ji labarai guda 12 da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah, a labari na farko. Damar Gavi na buga kofin duniya a ƙasar Spain na ƙara haɓaka duba da ƙarin ƙoƙari da yake ci gaba da yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yayin da ɗan wasan ya dawo cikin ƙarfi da karsashi tare da buga wasa mako bayan mako. Wannan yasa mai horar da ƙasar Spain Luis de la Fuente yake ganin dole Gavi ya buga kofin duniya mai zuwa, kamar yadda jaridar Masa ta rawaito. A labari na biyu, babban burin kai hari na Barca a wannan bazarar shine Julian Alvarez tare da Joao Pedro da kuma ɗan wasa Lautaro Martinez a matsayin zaɓin madadin ɗan wasan idan wannan bai yiwu ba. Barca ta ajiye su a gefe ne domin samun tabbacin cewa ba ta rasa ɗaukan ɗan wasan gaba mai zira ƙwallo a raga ba, kamar yadda Cadena SER ta rawaito. A labari na uku, Barcelona na da sha'awar ɗaukan ɗan wasa Pedro Porro domin ƙarfafa gefen dama tare da Jules Kounde. Barcelona tana ganin cewa ƙoƙarin da Jules Kounde yake yi a yanzu ya yi ƙasa sosai, shi yasa take ganin ya kamata ta ɗauko Pedro Porro domin tabbatar da cewa ta samar mai kishiya wanda zai ƙara masa azama domin ganin cewa wajen ya zama babu matsala, kamar yadda jaridar Diario Sport ta rawaito. A labari na huɗu, Joao Cancelo na dab da lashe kofin gasar League League a cikin manyan league guda huɗu da ke cikin tarayyar Turai waɗanda suka fi girma da shahara a duniya. Kamar yadda ɗan wasan tuni ya lashe kofin Premier League, sannan ya lashe kofin Serie A, ya lashe kofin Bundesliga, wanda hakan ya sa yanzu haka kofin La Liga ne ya rage lashe a cikin wasanni biyar masu zuwa. Shin kuna ganin zai lashe waɗannan kofuna? A labari na biyar, farashin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid ke nema kan Julian Alvarez shine euro miliyan 150. Kuma sai idan shi kansa ɗan wasan ya matsa akan cewar yana so ya bar ƙungiyar sannan za ta yarda ta sake shi, kamar yadda jaridar Sky Sport ta rawaito. A labari na shida, kofin La Liga zai kasance a El Clasico a ranar 10 ga watan Mayu a sabon filin wasa na New Spotify Camp Nou idan Barca ta tabbatar da lashe gasar. Hakan na nufin cewa Barcelona za ta ɗaga kofin La Liga a gaban Real Madrid domin nuna musu cewar lallai ɗan hakin da karaina shi ke tsone ma ido, duk da cewa sun yi siyayya manya-manya, amma hakan ya hana Barcelona ta ba su damar ɗaukar kofin La Liga, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na bakwai, Marc Casado ya yanke shawarar sauraron tayi daga ƙungiyoyi da yawa a wannan bazarar mai zuwa. Ita dai Barcelona daga ɓangarenta tuni ta yanke masa farashin cewar tana neman euro miliyan 30 ga duk ƙungiyar da take so ta ɗauki wannan ɗan wasa. Shin kuna ganin farashinsa ya yi daidai ko ya yi ƙasa kuma ko ya yi sama? Ɗan wasan da ya tuni ya yanke hukunci tabbas zai tashi, kamar yadda Catalonia Radio ta rawaito. A labari na takwas, ɗan wasa ter Stegen za a iya cewa ya yi bandaro. E mana, ya yi bandaro, domin kuwa ƙungiyoyi da yawa sun ce ba sa son ɗaukan wannan ɗan wasa. A yanzu haka babu wata ƙungiya da ke son ɗaukan ɗan wasan saboda manyan albashin da yake ɗauka masu ɗan karen tsada. Aransa zuwa wata ƙungiya shine abu mafi yiwuwa, in ji jaridar Mundo Deportivo. A labari na tara, ɗan wasa Cristian Romero ya bayyana a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda Barca ke niyyar ɗauka a tsaron baya a wannan bazarar. Barca tana ƙoƙarin tabbatar da cewa ta ƙara ɗan wasa mai matuƙar kyau da hatsari a baya, kamar yadda jaridar Rack One ta rawaito. Kuna ganin Romero zai dace da salon Barcelona? A labari na 10, Barca a yanzu tana kallon Bernardo Silva wanda yake a Manchester City a matsayin wanda zai kasance a kyauta, kuma shine take ganin zai iya zuwa Barcelona. Ɗan wasan zai iya zuwa ne a matsayin zaɓi na gaske don kakar wasa mai zuwa. A da ɗan wasan ba a masa kallon yana cikin jerin waɗanda za su iya zuwa, amma dai a yanzu Barca ta sake shawara, ta ce a tafau ɗan wasa Bernardo Silva dole sai da shi, kamar yadda Rack One ta rawaito. A labari na 11, Barca na ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan gefe mai shekaru 18 na Club Brugge, wato Yese Bisimu, duk da cewa babu yarjejeniya a ƙasa tukuna, amma dai duk da haka ɗan wasan ya shiga cikin jerin sahun 'yan wasan da Barcelona ke ɗauka a matsayin babban zaɓi a wannan kakar da take zuwa, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na 12, idan Roony Bardghji zai bar Barcelona, a yanzu haka akwai manya-manyan tayi da ke ƙasa da ke jiransa domin ya zaɓa. Ƙungiyoyi irin su Inter Milan, Juventus, Ajax, Monaco, FC Porto da Real Betis tuni sun tsaya a gefe suna jira da tayi a hannunsu. Idan Barcelona ta sake shi, za su ɗauke shi domin ya ci gaba da taka leda a ƙungiyoyin nan. Shin kuna ganin ya kamata ya zauna a Barcelona ko kuwa a'a ya tafi waɗannan ƙungiyoyin domin ci gaba da haɓaka kansa, duba da yadda yake rige-rige shi da Lamine Yamal domin soma wasa mako bayan mako? Jaridar Diario AS ce ta rawaito. 'Yan amana, wani labari ne ya fi jan hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi kamar ko da yaushe. Mun gode, a huta lafiya.